السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وبعد. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwarmu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da za mu ci gaba da karatunmu a cikin addinin musulunci ko a cikin hukunce-hukuncen addinin musulunci daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tare da littafin Al-Hafiz An-Nawawi, Allah madaukakin sarki ya masa gafara, a cikin wannan masallaci mai albarka, aka wannan anguwa mai albarka ta Bubairo Kwata. Na masallaci ko na baya foundation, eh? Na masallaci shi ma? Ah, to Bubairo Juma'a Masjid. A cikin wannan dare mai albarka, daren Alhamis, 21 ga watan goma, 21 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina da bakwai, wanda yake daidai da tara ko 8 ga watan huɗu shekara 2026 miladiya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana dace da faɗin daidai a cikin karatu da kuma aikata daidai a cikin rayuwa gaba ɗayanta, kamar yadda nake roƙon sa ya mana gafarar laifuka da zunubai dukansu. Haka ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadu da muka yi a cikin watan Ramadan, ya ninka mana ladadakin su gaba ɗaya, da kuma gafarta mana laifukan suke cikin Ramadan da sauran laifukan da suke cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita mana Ramadan da sauran lokuta masu falala a bisa abun da yake so a tsawon mai rayuwarmu. A karatunmu da ya tsaya kafin azumi, ba mu gushe ba dai muna cikin hadisi ne na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, al-arba'una arba'una nawawiyya, yani arba'una hadith a takaitaccen sunansa, inda muka shirin hadisi har zuwa kusan ƙarshen shi, wanda kusan gaba ɗaya ne ya saura mana a cikin hadisi ɗin, abin da nake iya tunawa. Na kai tsaye insha Allah ta'ala za mu biyo daga farkon hadisin sama sama, idan muka zo inda muka tsaya, idan Allah maɗauki sarki sai mu ƙarasa karatun hadisin bi idin Allah ta'ala. Al-Hafiz An-Nawawi, Allah maɗauki sarki masa gafara, yake cewa al-hadithu Thani, hadith al-hadithu ath-thani, hadisi na biyu, ana cikin jeran ya da sun da tana cikin littafin sa na arba'un hadith. Sai an Umar radiyallahu anhu aidan, an karɓo daga Umar, Allah ya kara masa yarda har yanzu. Mana na farko daga Umar yake, wannan ma daga Umar ne radiyallahu anhu wa arda. Bayanin ya gabata kan Umar a hadisin da farko da farko, wannan har a yanzu. Yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce wani lokaci muna zaune a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, zata yawmin, a wani wuni, in tala alaina rajul, sai wani mutum ya bayyana gare mu, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufa, kayan safari ta babu dotti a jiki, shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi a ne kansa babu dotti babu kura, la yura alaihi atharu safar, ba alaman cewa ya tafiya mai nisa, ma'ana jikinsa fes fes, ba dotti babu kura ba, yani kayansa ba su tauye ba. Wala ya'rifuhu minna ahad, haka babu wani a cikin mu wanda ya san waye ne shi wannan mutumin din, hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zauna kusa da me, kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Faqala, sai yake cewa ya rasul, faqala ya Muhammad, sai ya kai Muhammad, akhbirni an al-islam, kamin bayanin menene musulunci. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah salati da aminci na Allah madauki suke tabbata gare shi ya ce, al-islamu an tashhada an la ilaha illallah. Musulunci shine ka shaida cewa ba uwa babu wanda zance masa bauta sai Allah madauki sarki kadai, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma ka shaida cewa lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wa tuqima salati, ka tsaya da sallah, ma'ana ka sallah akan lokacin, wa tuqima salata, ka tsaya da sallah, ka sallah akan lokacinta da sauran abun da shafi mai guje-gujen sallah. Wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka. Wa tasuma Ramadan, kai azumin watan Ramadan. Wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, kai aikin haji idan ka samu ikon yi. Dukkan bayanin wannan ya gabata. Yace qala sadaqta, sai ta kafa da gaskiya. Fa ajibna lahu, Umar yake ta radiyallahu an, sai muka yi mamakin wannan mai tambaya din. Me yasa muka yi mamakin shi? Shine yasaluhu wa yusaddiquhu, iya tambayansa kuma yana cewa ya faɗi gaskiya. Ma'ana ba wai tambaya yake akan bai sani ba, tambaya yake akan abun da ya sani. Yasa ma yake gaskata wanda ya amsa masa, wanda asalin mai tambaya shine bai san amsa ba, to shi ya san amsan abun da ke tambaya, yasa ya zama mamaki. Qala fa akhbirni an al-iman, ya ce kamar labarin menene imani. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi. Imani shine kai imani da Allah madaukakin sarki da mala'ikunsa da wa kutubihi da littafan Allah madaukakin sarki, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir, ranar kiyama, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, ka imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Dukka bayanin wannan ya gabata. Qala sadaqta, sai ke cewa mai kafa da gaskiya har yanzu. Qala fa akhbirni an al-ihsan, sai ce kaman bayani mai ne musulunci. Ka tara kyautatawa shine kai wa Allah madaukakin sarki bauta kaman kana kallon Allah madaukakin sarki a gabanka. Fa in lam takun tara, idan kai ba ka ganin shi, fa innahu yarak, to shi na ganin ka. Ma'ana ka bauta wa Allah madaukakin sarki kaman cewa mai kaman yani Allah na gaban ka kana ganin sa. In kana kallon girman Allah madaukakin sarki, to za ka kyautata ibada iya abin da za ka yi. Mutum ba zai yi mai ba, ba zai yi ibada mara kyau ba. Haka idan kuma ba za ka yi ibada a wannan matakin ba, to sai ka yi ibada kana mai jin cewa Allah madaukakin sarki na ganin ka. Ma'ana ka yi mai kyau kana mai jin cewa mai yana ganin ka. Ma'ana in kai mara kyau ya ci ka yi mai kyau, kuma za ka yi mai kyau kai mara kyau zai zama mai zai kama ka. Sai idan ba za ka iya a mataki na farko ba, ka yi a mataki na biyu. Ma'ana kyautata ibada, kai ibada domin neman mai neman yardan Allah madaukakin sarki. Ita kuma ibada ita ne dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da yin sa, ko manzon sallallahu alaihi wasallam, ko Allah yake so ko manzon Allah yake so, ibada ko mai abu, ba sai sallah ko azumi ko zakka ba, dukkan abin da ake so Allah yake so a yi shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so a yi wannan abu, suna wannan abu ibada. Ko da ko wannan abu shiru ne, ko da shiru ne ba cewa kuma ba ne. Misali ya tabbata a cikin sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man samata naja. Kalmomi ƙwaya uku, man samata naja, duk wani wanda ya yi shiru ya tsira, duk wanda ya yi shiru ya kuɓuta. Mana duk wanda ya yi shiru a kan fannin abin da yake ba mai kyau ba ne, abin da ba a so ya faɗe shi a inda ya faɗe shi to ya tsira. Duk wanda ya yi shiru bai yi magana ba inda ba a so ya yi magana, ko ya faɗi abin da ba a so ya faɗa a guri kaza ba, ya tsira. Ka kenan a cikin ibada akwai shiru. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yani man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance Ya yi man da Allah madaukakin sarki ya faɗa abu mai kyau ko yayi mai ko yayi shiru. Ma'ana shirun da zai yi nan mai faɗi mara kyau shi ma ibada ne. Haka ya ce duk wanda zai rantsuwa da Allah madaukakin sarki kadai ko ya mai ko yayi shiru. Ma'ana kar da waninsa. To lokacin da ya shiru bai rantsa da wani Allah madaukakin sarki wallahi za ka ya ibada. Ibada ita ne mai dukkan abun da Allah madaukakin sarki yake so a yi shi, ko ya mun da shi, kuma Allah sallallahu alaihi wasallam yake son shi. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Kamar yadda mai Ibn al-Qayyim kamar tafiya ya tarihin bayanin ibada. Suna ne wanda ya ƙunshi dukkan abun da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya da abun. Min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Na aiki ko magana bayananniya ko boyayya, in dai Allah na son wannan abun, to wannan abun ibada ne. So wannan irin abun da ke ibada din ka yi shi kana mai jin cewa mai Allah madaukakin sarki na ganin ka. Ma'ana ka yi shi 100% abun da zaka iya yi. Idan baka iya yin wannan ba, kana mai tunin cewa Allah madaukakin sarki mai kamar na gaban ka, to ka yi mai kamar yana ganin ka. Ma'ana ko da bai gaban ka. Shi wannan shine ƙololuwan imani. Ƙololuwan imani shine kyautata aiki. Ma'ana mutum a waye gari baya buƙata sai an sa masa ido, bai buƙatar monitoship ɗin kowa, bai buƙata wannan ya ce masa bari ko yi. Zai yi kawai abin da ke dare ne bisa abin da Allah madaukakin sarki so a yi. Wane ya gani, wane bai gani ba, wane ya ce yayi, wane bai ce ba zai yi. Baya buƙatar idon kowa. Sannan lokacin da zai aikin, zai yi aikin ne 100% domin Allah madaukakin sarki kaɗai. Ba ruwan shi da akwai wane da babu wane. Yani wane a cikin mutane huduruhu ka'adamihi. Kan ce wasu iyanan daidai yake da bai nan a guri shi lokacin da zai ibada. Idan zai ibada da idan da kasancewar wani na nan presence da wane baya nan duka ɗaya zai ibada. Ban san ko abin na bayyana ba. Ma'ana baya buƙatar komai na wane. Ba zai ibada ba domin burge wane ba, ko wane ya ba masa ba, ko wane ce shi mutumin kirki ne, ko wane ce ya iya ba, ko wane ce shi yana kulawa da kaza, ko kuma ila akhirihi, duk ba da wannan da yi ba. Zai yi ne kawai domin neman yadda Allah madaukakin sarki kadai. Shi wannan wanan a gurin lokacin da ke bara da babu shi duka ɗaya. To wannan shine abun da shine ihsani a cikin ayyuka. 100% ba ruwansa da komai na duniya ko mutane. Wannan yana mai ilimi a'la maratib al-iman, mafi kololuwan mai imani kenan. Wanda ya samu wannan lalle ya samu babban rabo. Allah madauki suka sanya mace su. Sabanin wannan kuma Allah ya kare mu, yanda ya sauka in ya zama kaɗan wasu kila aiki ya sha, in ya yi muni kuma aiki zai iya ɓaci gaba ɗaya. Maimakon a samu imani sai zama kuma an koma cikin samun mai samun ne sabanin imani, zunubi. Ba za a samu lada ba, ya zama mai an yi aikin da yake mai an yi aikin da Allah madaukakin sarki bai so. Sannan wa'annan masu ihsani din su ne wanda suke su ne waliyan Allah a ban ƙasa. Su ne mai su ne waliyan Allah a ban ƙasa. Allah ya ce alladhina amanu madaukakin sarki yana tare da wayanda suke tsoron Allah madaukakin sarki, wayanda kuma su ne masu kyautata aiki. Ba wai mutane daban-daban ba ne ba, ba wai al'adun ta daban ba, musulmai kuma daban ba, abu ɗaya. Kamar a ce maka a Hausa Muhammad Sani, yadda zai sa suna Muhammad Asani. A gadon Muhammad Sani da Muhammad duk ɗaya a gidan, shine ne wannan ake nufi. Mana suna ƙwaya biyu aka manna masa. Inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah ma da suke tare da wanda suke masu takawa, wanda kuma su ne masu kyauta aiki. Ana ba a samun takawa ba kyakkyawan aiki. In an ga daman bambance su kuma ya ce maka mai takwa a wannan wuri shine farkon yani farkon imani din. Muhsinai kuma wanda suke kai ƙololuwa a takawa din. Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yani sifan wani ne shine mai tsaron Allah madaukakin sarki. To tsaron Allah madaukakin sarki shine abun da in yayi yawa kuma ihsani, shine ihsani. To wayanda suke cikin wannan sifa din su ne wayanda suke waliyan Allah madaukakin sarki, ma'ana su ne wayanda Allah madaukakin sarki yake ƙauna. Ana ma'anar wilaya ƙauna sannan da kulawa. Su ne wanda suka fi mai daraja a gun Allah madaukakin sarki a cikin bayi. Sannan farkon imani shine mai farkon zaman mutum musulmi ya zama mai ya zama kada ta wa Allah madaukakin sarki ibada. Yani farkon shine kada ta wa Allah madaukakin sarki tauhidi. Babu wani waliyi a cikin wanda bai da tauhidi. Ɗauki ka'ida, duk wanda ka ji an ce maka waliyi ne, so ka ɗauke shi ka ajiye shi akan tauhidi. Idan ka sami yana da aƙida mai kyau, ka sami yana da aƙida mai kyau, tauhidinsa garau yake mai kyau, babu shirka, ba kafurci, ba magidun kafurci. Idan ka sami shi haka ya samu farkon tuwal na zaman waliyi. Sai abu na biyu ya zama mai, ya zama yana bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna yake bi, baya bin tafarkin kowa a cikin mutane ya saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ne wannan mutum. Idan ya tuka sharar tun da ƙwaya biyun nan, to wannan mutumin ko an gaya maka ko ba gaya maka ya ci waliyi Allah madaukakin sarki. Ba a buƙatar ya ce maka wani wani waliyi ne. Amma idan ka ji an ce waliyi ne wane, in ka roƙe shi ka ji shi tauhidi, sai ka same shi yana mai yana kira zuwa ga shirka, shirka yake yi. A cikin labaransa akwai mai, akwai abubuwan da suke da tsafi, akwai abubuwan da suke da kafurci, akwai abubuwan da suke da sun kai ma zindiƙanci a kafurci, ma'ana a kafurci ma'ana munafukai. Yana ɗaukar sifofin Allah madaukakin sarki yana ba wa mutane. Yana ɗaukar sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raba wa shehinai. Idan ka same shi haka, aka ce maka waliyi, sai lalle cewa ba waliyin Allah madaukakin sarki ba ne, bai dai waliyin shaitan. Wanda waliyai ƙwaya biyu ne, ko na Allah ko na shaitan. Ko dai waliyan Allah madaukakin sarki ko kuma waliyan shaitan. Mana in ka same shi haka to iya cikin waliyan shaitan. Ko ka same shi bai da ake saki mutane zuwa ga bid'a. Dariƙan Shehu wane, dariƙan Shehu wane, ko shi'an imami wane, ko kaza na wane. Ma'ana kiran da yake ba kira ke zuwa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kira ke zuwa ga sunan wasu, zuwa ga dariƙan wasu mutane. So har abada wannan bai taɓa zama waliyi ba. Ko me yake da shi, duk tarin kuma rawanin da aka masa, saboda ba rawanin kuka mutane shine wani ta gaba. Allah ya ce wa allazina amanu kanu yattaqun, ba cewa wanda suka tara mutane ko wanda suka gina ko suka yi farin gemu ba, ko kuma wanda ake musu ihu ba. Sai din kawai shine imani da ake, babu imani kuma a cikin iya zuwa ga kafirci. Ban san ko karatun ya bayyana a fili ba. In bai bayyana kuma buga misali da wanda za a gane. Ya fita? Tayyib. So waliyai su ne wa'annan, ma'ana su ne wanda suka yi ta wa Allah madaukakin sarki ibada, tauhidi. Sannan suka karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyi. Ma'ana su ne wanda suka haƙƙaƙa kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. La ilaha illallah, sun karanta wa Allah madaukakin sarki tauhidi. Ibada su gaba da Allah madaukakin sarki kadai kada suke wa. Ba sa ba wa kowa sifar Allah madaukakin sarki, ba sa wa Allah madaukakin sarki shi da fitsara. Muhammadu Rasulullah, ba sa ɗaukan addini da gurin kowa sai da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan shine abun da kalmar Muhammadu Rasulullah ta kunsa. Ba wai kawai maganar imani ba, no. Abun da ta kunsa shine cewa mai ba za ka yi ibada ko ɗaya ba sai abun da ya tayi, sai yanda yi. Hada ma'ana Muhammadu Rasulullah. So wannan suka haka ga wannan kalma na tauhidi, sune wani Allah madaukakin sarki a kasa. Duk wanda ba su mana haƙa wanda suka tabbatar da ita 100% ta shine haka mana haƙawa a larabci, ko in ce a yaren mai yaren shari'a. Wanda ba su yi wannan ba sa cikin waliyan Allah madaukakin sarki. Wanda zai ce Qur'ani ba daidai ba ne ba, ba cin wanda akwai bata, akwai abin da ba daidai ba ne a Qur'ani ba. Ko kuma wanda zai fito ya ce ba, yani Allah madaukakin sarki da su yake magana, Wa Allah madaukakin sarki na faɗin ba da kuskure, na faɗin abin da ba daidai ba ne a Qur'ani, kuma wasu suke gyarawa. Wa Allah madaukakin sarki ya faɗin ba daidai ba, su suke gyarawa. Kuma sannan wannan wani na cikin manyan shi ne, wani cikin waliyai. Allah sai ka tahire waliyin shi nan. Ana wannan abu ne fa a fili na a social media da duniya ke da kowa da bidiyon wani mutum ya Kano daga cikin malaman dariƙa a fili, ba wa abu ne abu ne ba. Yace su ne wanda suka yi wa Allah madaukakin sarki gyara. Idan Allah madaukakin sarki ya bata ya faɗi ba daidai ba, ya faɗi abin da ba daidai ba, su suke gyarawa. Kaga irin wannan kafirci, ko su Abu Jahal ba su yi wannan ba, dan ko su Abu Jahal ko a labarin ƙarya da su Abu waye, yani Abu Lahab ila akhiri, ko a ƙarya ba ta sun ce maka Allah ya ba daidai ba, ko a ƙarya, labarin ƙarya. Yana sai Muhammad ne yayi ƙarya, wani ma sun ƙarya suke yi. Iya abin da suka tsaya kenan kai. Muhammad ƙarya yake, sun san kowa ƙarya yake ba. Mazafin da sun ba mazafi ba ne kuma da kansu ba. Mawaƙi da sun ba mawaƙi ba ne ba. Suna faɗi kawai don su kautar da mai wawaye su har mutane shiga addini. Iya abin da suka kenan. Amma shi wannan haurawa ya sama ya tawo har Allah ya ce Allah ya bata ba da suke gyara ba. Wani ma ya fito yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya da tsara. Ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yani ma'anar magana bana wannan bana wata magana da nasu jiran wannan gaban. Shi ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addinin musulunci aiki. Duka wannan a Kano ne a cikin malaman dariƙa, ba bai jima ba, duk bidiyon na a social media dole zaka samu su. Ya ce wai shi aikin da ya musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa ba. Ibadan ma da ya annabi bai yi ba. Lokacin wannan magana. Shi ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falala. Wannan masu da'awan cewa suna son manzo Allah ne. Da'awan cewa suna wasu ne wasu manzo Allah. Har wanda baya abun da suke masa maki manzo Allah ne. Kuma sai manzo Allah yake cewa shi ibadan da ya fi manzo Allah. Wai manzo Allah shekara 10 yana sallah, shi shekara 70 yana sallah. Allah ya kare mu da wata shi yadda fa. Bidiyon fana nan yi wuce kana fita nan ka je ka ba za ka samu bidiyon za ka gani. Yadda shekara 70 yana sallah, annabi kuma shekara 10 yana sallah. Haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane nawa nawa sun tar gaba ɗaya dukkan har mutu. Yace shi kana ta ma mutane saboda mai dubbai kaza ya kira nan ko miliyoyi kira, ya ce manzo Allah duk bai wannan ba. A lokacin inda suke tafiya zandaka bata da kafirci da mai inda har inda suke kawo su. Yanzu nan jahilci da ke ba sa abin da yake yi ba. Yani a jahilci ya kai number one a jahilci, saboda mafi girman jahili ne wanda bai sani ba kuma ya cewa ya sani, shi ne number one a jahilci cikin jahilai. Wanda bai sani ba ana jin cewa kuma shine komai, ya san komai kuma bai sani ba. Wannan shine kowa jahilci, to irin su kenan. Inda ce mai ilimi ne shi, ya san cewa har abada ba zai taɓa ibada cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai ba zai yi ba. Kuma inda ya yi ibadan ma da cikin yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai an ba annabi ranar ibadar kafin ya ci samu ranar ibadar. Inda ci mi karatu ne shi yasa abin da ke. Bar ba wani ibada kwa ɗaya da za mu yi gaba ɗayan mu tun daga turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har tashin kiyama, face Allah da wannan ibadan gaba ɗayan ta. Duk abin da za mu yi tun da muke a yanzu nan, duk abin da muka faɗa kafin Allah da shi gaba ɗaya. Duk abin da za mu faɗi. Saran da kake da zikirin da zaka yi gaba ɗaya har ka mutu, har tashin kiyama gaba ɗaya a cikin da wannan ran gaba ɗayan su. Sana daga cikin me? Na daga cikin dalilai da kasancewarsa ya kowa daraja a cikin al'umma. Dan ba wanda yake al'umma da kana cewa cikin annabawa, sannan ba wanda yake da mutanen kirki a cikin al'umma sai na irin na al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan dukkan ibadar su Allah dan gaba ɗaya. Domin me? Domin shi ya zo karanta. Shi ne ya zo koyar, ba mu koyar da kanmu ba. Allah kuma cewa inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Race mu ne muke raye da wanda suka mutu. Haka mu muke rubuta abin da mutane suka yi lokacin da suke raye, abin da kuka yi na ibada ko abin da kuka yi mai kyau ko mara kyau. Allah ya mana gafara mara kyau, ya karɓa mana mai kyau da Allah ya mu ba. Allah ce mu muke rubuta wannan, wa asarahum, mu muke rubuta abin da suka bari na baya kuma da ke wanzuwa. In kun bar abu mai kyau kafin ka mutu, ka bar ilimi, ka bar legacy mai kyau, ka koyar da mutane abu kaza, ka musu tarbiyya kaza a duniyar su ko a lahirar su, kafin ka mutu gabar wannan. Bayan ka mutu suka ci gaba da yi, duk abin da suke na cikin asarin ka, Allah mu da suke ce haka muke rubuta maka abun ka. Wannan Qur'ani ba magana da sai ba.
Daga cikin asar ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al'umman gaba ɗayanta, dukkan al'umman gaba ɗayan. So da yake jahili ne, bai san abin da yake ba, yasa sai yasa fito har yana cewa shi yayi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Kuma a karan makala ba hukuma da za ta dinga irin tsawatarwa yana kuma a gabatar da su a hukunta su.
Kwarai, daga cikin yani Allah ya kiyaye mu, daga cikin yani kuskure ko in ce ganganci ma a yaren shari'a. Saboda baka da uzuri ka ɗale kujerar mulki, ba ruwan Allah ma da suke baka sani ba. Kamar yadda a dokan ƙasa ba excuse ba ne baka san doka ba, haka ne? Good. So lokacin da ka yadda mumtaz ba me ba ba uzuri ba ne ba, ba uzuri ba ne ba. Haka a gun Allah madaukin sarki ka yadda ka zama shugaban mutane, so ba magana wai baka sani ba, ba wanda ya saka ka. Kai ne kai mari, kai duk abin da kai sai ka zama shugaba. Zai afo daga lokacin da aka zama maka shugaba, duk haƙƙin mutane da kanka gaba ɗaya, ba wani abin da za a ɗauke maka. Daga cikin mafi girma haƙƙin mutane kuma shine kiyaye musu addinin su. Duk wannan ginin da ake ginin asibiti, ginin magana, aikin banza ne ba kiyaye mutane addinin su ba. Daga san kai ne ka je ka gida, ka samar da gidanka, sai ba za ka kawo ƙwayan shinkafa da gidanka ko ƙwayan masara da gidanka ba, ba za ka kawo ƙwayan shan ruwa, ruwan sha gidan ko ƙwaya ɗaya ba ka zo ka ajiye ba. Sai ka tafi ka je kana neman kayan, me zan ce, kayan ado. Gidanka babu ko ruwan sha da za ka ba ƙwaya ɗaya ba kawo gidanka ba, ba ka kawo abinci ko ƙwaya da za a ci gidanka ba. Sai ka tafi can kana zuwa kana nemo kayan ado, ka je kana nemo ɗan kunne mai tsada. Kaga a cikin mako kai number one a cikin gida na buɗe gida. So ma na irin aikin da suke a Najeriya, aikin ginin makarantar karatun boko, ginin asibiti da suke yi, ginin mai irin wannan aikin kenan. Wanda in kai compare ne da wajibin da ke kansu bai kai ko ɗaya cikin bisa ɗari ba. Don wannan gaba ɗaya na gina jiki yake ginawa. Asibiti yana jinyar jiki. Makarantar da suke cewa wata makaranta na boko tana samar da abin da jiki ne zai amfani da shi. Ma'ana duniya ce. Ba wani abin da ke da na zuciya. Ba shi ne ke son su ba. Ba mu ganin lahira a ciki. So wannan gaba ɗayan shirme ne. Saboda jiki za ka gina shi ne gaba ɗayansa daga shi mai ya mutu. Iya abun kenan. In mutu ko ka sa su cinye shi. Zuciyar da take da amfani a lahira ba gina ta ba. Ruhi da shi ne mai amfani, ka watsar da shi ba a cikin lissafin ka. Ka kama gina abin da ba shi ba ne ba. To kana gama aikin ka sai ka san babu komai. Allah mu da suke yi ya mutu daga cikin gangancin shine me? Shine ba su kula da addinin mutane ba, sun bar kowa na magana da sunan ilimi ko da sunan malami. Sun bar kowa na faɗin abin da ya ga dama. Sun bar kowa, sun bar mutane a sake kaman duniyar dabbobi na jeji. Kowa ya abin da ya ga daman yi. Kuma wallahi Allah madaukakin sarki sai ya kama kowanne ɗaya bayan ɗaya a cikin su. Ma'ana irin wayannan masu wannan abun wajibi shine me? Wajibi shine gwamnati ta kama su. A yi musu horo da zai hana wani abun da suka kuma hana su magana har abada. Don wannan ba malami ba ne ba. Har abada ana shi ya magana, public magana da kowa har abada. Domin tsarin democracy ƙwarai.
Yanzu wanda ya zagi annabi kan kuma a Kano lokacin mulkin Babangida sai ya kwanta shi.
Ƙwarai. A Kano.
Sai wani lauya tun daga Lagos. Sai zai samu.
Wannan normal za su yi.
Kaga a mutu yi wannan wasu.
Za su yi. Amma idan gwamnati ta ga daman yi, lauya ya nashi kawai defending ne. Zai zo da turanci ne a court. In ga dama ne karɓa, ga dama ba zai karɓa ba. Shi kina ba wani abu ne ba. Sannan gwamnati tana da ikon alƙalin. Ma'aikatan ta ne gaskiya ko ba gaskiya ba. Da gaskiya ko ba gaskiya ba, abin da ba su yi. Ma'ana in sun yi yan yi, lauya ba zai canza komai ba. Lauya ba abin da ya canza, in sun ga daman yin abun, da suka ga daman yin abu jabbar ai sun yi. Ina gashi na ana take sun har yanzu. Ma'ana in sun yi niyan yi, za su yi shi. In sun ga ba su yi ba, ba su yi niyan yi ba ne ba. Ba human rights ba ne ba, ba maganar lauya ba ne ba, ba kuma maganar alƙali ba ne ba, su ne ba su yi niyan yi ba. Ba alƙali ko da ya ga dama ko ya yi abin da ke ba su ga dama ba za su yi shi ba.
Dama ai aka da makalla. Shari'a kan ai hujja ne.
Good.
Evidence ne kawai.
Ƙwarai.
Wannan mutumin da ya laifi kuma akwai dandazon evidence wanda za a gabatar.
Ƙwarai.
So ba lauya ba, ba duk wannan ne alƙali duk hikiman lauya in dai akwai hujjoji masu nauyi. Ai ba da
Exhibit.
Bayan da iya dole kawai in ya yi mara kyau ya ce ya kori shari'a, amma fa bai sai yanke abin da sai ta bani wannan ba, saboda ai kariya ne, amma ba zai da bata kariyarsa ba, ko da ma ba za a masa komai ba. Na mahallin sai shine yani ganganci ne kawai nasu, ba na abu ne ba. Saboda duk wani musulmi ya san cewa Qur'ani cike cike ne, ba san cewa Allah madaukakin sarki ba ya kuskure, ba dai ba daidai ba, ba ya san ba wani wanda ya ce zai zo Allah gyara, ma'ana ba wanda ke ba da wancan wanda ya kafirci, wanda ya magana, ba wanda ke buƙatar dalili wanda zai ce maka Allah madaukakin sarki yana batawa su suke gyara, ba ka buƙata, ba wanda ke buƙatar sai maka wannan ya faɗi kafirci. So yani irin wayannan masu wannan tafiya din da wannan irin aƙida din da wannan tafarkin, kuma sai wasu ne wanda na suka cewa wanda shaitan ne, kaman waliyan shi'a ne, masu addinin shi'a suke cewa Qur'anin su babu ko da harafi a cikin da irin duka cikin Qur'anin da muke karantawa. Qur'anin su a shi'ance babu ko harafi da harafi, ma'ana leta. Ina sai an samu leta uku a ce alphabet ko biyu sama alphabet a turanci. To leta ɗaya kamar a ce maka A shi ne leta ɗaya, B leta biyu, alif leta, ba leta, sa haka leta. Suka ce a rubuta a littattafan shi'a, manyan manyan littattafan su, a Qur'anin su mai suna Musaf Fatima, Musaf ɗin Fatima, babu ko da harafi ɗaya da yake cikin wanda kake karantawa. Harafi ba su harafi ƙwaya ɗaya ba, ba wai hukunci ba ne ba, harafi ma ƙwaya ɗaya babu. In dai akwai harafi a naka, to babu a can gurin. Ma'ana a gaya maka 100% shi an ci ba musulunci ba, musulunci daban, wannan ma kuma shi ma daban. Da ya kai masdarin ka, ma'ana sosin addinin ka shine Qur'ani. To su Qur'ani su ba ayin naka ba ne ko lokacin larabci misali, ai Qur'ani harafin larabci ne ko alif ba ta sa jim zuwa hasu ne Qur'ani. Yasa Allah ke ta wa hamim ya ce lam mim ila akhiri, da mun ga larabawa ta mai Qur'ani nan da larabcin saukar da shi. In wuce Muhammad ya kira kuma ku zo ku yi da abin da kuke magana da alif ba zuwa ya kuke magana larabawa, Qur'ani shi ma da shi ne saukar da shi. Yasa Allah ke cewa alif lam mim ha mim qasim ila akhiri. To su nasu mana wannan shine harfin larabci. Littafin da ke gabana ba Qur'ani ba ne ba, da wannan harfin aka rubuta shi, so larabci ne. In ga ka duba hatta littafan jaridu ko littafan labaran ta suna larabci, zaka sam ina harfin da ke cikin Qur'ani ne. Ba amma su a shi a cewa suka yi Qur'anin su babu ko harafi ɗaya ma da harafin Qur'ani ka. Komai daban ne, naka daban, nasu daban. Suna daga cikin wauta mutum ya dinga ɗaukar shi a matsayin musulmai. Musulunci daban, shi an ce daban. Girman wauta a duniya, mutum ya ɗauka wai shi addinin shi'a da ake yin nan ba musulunci ne. Musulunci daban, shi'anci daban. Kawai ana amfani da sunan musulunci domin su harkar da mutane, su sa mutane su koma cikin wani addini daban. Amma shi'anci daban, musulunci daban. Ƙarancin bayani dunkule sai ba na wasa ba. To zama kan faɗan da ake a yanzu nan, da aka samu suna faɗa, aka samu suna faɗa tsakanin Amerika da Iran ko Isra'il da Iran, ba shi wannan title din. In ka ɗauki faɗan, yani mu taƙaita su cewa in ka ɗauki faɗan ka sa kan faɗan zai kalli da su ake faɗa. An makale akan bayanin yani nuclear weapons, wanda maganan yani crude oil and so on. Abin da aka makale akai a farko kenan. Sannan sai aka tada faɗa, aka kai hari wa Iran, ƙasar mai shi'a, wasu sai ƙaryar musulunci a ƙasar mai addinin shi'a, ba addinin musulunci ba. Amerika ta kai mata hari, wata Isra'il ta kai mata hari. Iran, ke Iran da ki tashi wa raki mai wata ninki bai son gaskiya na ya faɗa ba wanda ka maka hari ba. Isra'il ta kai maka hari, suke abin ki mai Isra'il ko haka ba. Sai ta ɗauki makamanta, sai ya zama makamanta kaf inda suke tafiya adadin su kashi 90 wanda ta ƙasashen musulmai ne wanda ba sa addinin shi'a. Musulmai ƙasashen da ba sa addinin shi'a, makaman da kaf ta suke tafiya kashi 90 a cikin su ko sama da 90. An harba miki makami daga Isra'il, kika tashi kika ɗauki makaminki sai kika harba Saudiya, me yana kiran Saudiya, kika harba Imarat, this UAE, Dubai, Imarat, kika harba makaminki Kuwait, kika harba Qatar, kika harba yani Bahrain. Bai ishe ki ba, Kika harba Urdun, bai isa ba duka. Kika sake zagayowa, kika fara harbawa Turkiya, Turkey. Kika sake dawowa Oman. Sannan kina target din Masar, Misra. Kuma kina fara da Isra'il ta ina? In aka sake zagayowa, sai su sake makalewa ba, su makale a bayan cewa mai akwai base ɗin America a cikin wannan ƙasashe din. Good. Idan akwai base ɗin America a cikin ƙasashen da na lissafa, kuma kina fara da America ba kina fara da wannan ba ne ba. Amma taslim ma'ana a sauka akan babin mai jadal, a sauka akan mai zance yani gurin jayayya. An yarda cewa akwai base su. Kuma an yarda da ƙaryar da ke cewa za a yi amfani da su a kawo miki hari, tare da cewa ƙasashen ba su yarda ba. Sun ma hana ma a bi ko sama ta saman ƙasar su a kai miki hari. Kuma sun faɗi a fili sun kama a fara yaƙi. Ba su yarda Amerika ta yi amfani ko da saman ƙasar su kai miki hari ba dukansu. To duk wannan da miki ba wannan ƙarya cikin magana akan cewa akwai base su a ciki. In kika tashi sai ki harba ina ki harba base, ko ba shine ba? In kika tashi sai ki ɗauki makamin sai ki harba base ki har ki kashe mai sojojin Amerika da ke cewa suna cin ƙasar da za su ga miki da su. Amma da kika tashi kika ɗauki makami kai tsaye sai ki harba shi Aramco. Jama'a ce maka Najeriya. An ce akwai sojoji a Najeriya misali na Amerika yanzu. Kana so ki yaƙi sojojin Amerika a Najeriya, kika ɗauki makamin kai tsaye sai refinery, sai gurin rijiyoyin mai. Me haɗa Amerika da refinery? Me ya haɗa sojojin Amerika da Aramco Saudiya? Me ya alaƙar su? Wannan na ƙasa ne, base ɗin source ɗin me source ɗin tafi da ƙasa ne. Ba na Amerika ba ne ba, babu da na Amerika, abun ƙasa ne. Gurin da ke daban, inda wata suke daban, gari daban-daban. In ba kina ɗaukar makamai sai ki kama rubuta sun mulkin sauka. Bayan da lokacin kan sai kama ɗaukar makamai ki kama wasu kudu sukan mutane. Yani a dunkule inda ke son kawo shine mai. Ne kasance abun gem ne. Addinin Shi'anci addini ne irin na Yahudanci, abu ne gem ɗinsu a haɗe. Target shi ne su ne musulmai. Sa da aka tsokano sai ya zama ta fara da faranta akan me akan musulmai. Yanzu hadafin su videos ɗin suna nan a yanzu hakan nan manya-manyan malaman Shi'a duniya suke magana. Abun da suke so shine mai fiye su kare duk ƙasashen da suke mai ba sa bin addinin Shi'a. A wannan yaƙin da ake din. A je magana wasu jaridun da ake yada propaganda da ake faɗa abun da aka nama. Musamman ma masu magana da Hausa ko Turanci dai musamman wayannan. A zuwan tarkacen a gefe. Videos na nan da suke magana cewa mai abun da suke hadafin target shine mai inda suka duk ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Wayanda ba sa kan addinin Shi'anci. Su ruguguza su, su mai da su gaba ɗaya zuwa lokaci kaɗan mai share su a cikin map ɗin duniya. Guda da kowa ya koma addinin Shi'anci. Faɗi yake a fili cewa sun yi nasara yanzu ƙasan sun haɗa ƙasashen Laraba gaba ɗaya da mai. Sun sa tattalin arzikin su mai ya koma baya. Sun hana Dubai tana samun kuɗi da mai tourism, shigan mutane. Sun hana, sun mata asaran shiga cikin Dubai na mutane miliyoyi. A irge yake faɗi a fili. Sun hana kaza guri kaza, sun yi waye, sun yi waye, sun yi waye. Biyo ne a fili a duniya. Ba kuma na mutum ɗaya ba. Yani amma a gefe ɗaya sauran gidajen jaridu kuma da suke tare da su, wannan da Turawa da suke wannan ɗinsu, suna fitar da wani labari daban. Ya ce ana faɗa ne tsakanin wane da wane. Alhalin faɗa ake tsakanin mai musulmai da su ƴan Shi'a da Yahudawa. Shi'a da Yahudawa bakin su ɗaya against musulmai. Yasa aka raba game ɗin ƙwaya biyu. Ke basmuki, ke Isra'il, ke Iran. Daurin ki, role ɗinki shine ki rubuta ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Therefore, makamanta da su harba gaba ɗaya a ɗari suka yi 90 suna ƙasashen Larabawa. Kuma nan ba wanda da makami harba mata. Maka tana targeting wai ƙaryan wai targeting wai base ɗin America. Makaman da ta harba a cikin airport ɗin Dubai, Allah ka sa da su. Me haɗa sauƙi da airport ɗin ƙasa? Wurin zuwan mutane kowa tafiyarsa. Ta harba makamai babu iyaka akan airport kafin aka kulle shi gaba ɗaya. Ta harba makamai kan gine-gine, kan wannan abubuwan ƙarfin ƙasa. Ba dan ma suna da ƙarfi na gaske da suke ruguzawa ba, in ta harbo su tare ko su fata da su. Da wani labari ake zuwa yanzu. To Iran role ɗinki shine ki ruguza ƙasashen musulmai gaba ɗayan su. Ke Iran da sunan kare kanki, da sunan yaƙan America. Ke kuma Isra'il za ki role ɗin bayan wannan, inda za ki dinga tsokano Iran ki harba abu lokaci bayan lokaci. Daurin ki, role ɗinki shine ke kuma ki karasa Lebanon. Ki karasa Lebanon da sunan mai Hezbollah. Hezbollah daga cikin 'yan Shi'a, to ki makamin sarrafa miki ƙwaya ɗaya, ki kuma suke ɗauko makamai ki harba kan mutane a Lebanon.
Kace in ka bibici abubuwan da zaka harba, missiles da suka harba a wannan yaƙin da ake yi, za ka mafi yawan makaman Isra'ila na Lebanon. Mafi yawan makaman Isra'ila na Lebanon akan musulmai. Ita kuma Iran makamanta kusan 100 sai kafin kan ƙasashen musulmai wanda ba sa shi'a. Sauran ma'ana sun ƙasashe kusan ƙwaya bakwai ko takwas Iran suke ruguza su gaba ɗaya. Ke kuma Isra'il kin ɗauki Lebanon ɗayan da gefen gemin da ake kenan. Ana gefen da ya kawo labaran da suke mai wani abu daban. Ani muhallin shayi shine ba ranar da za a taɓa samun zaman lafiya da shi, sannan ba ran da shi zai zama musulmi. Wannan shi da ake din. A gurin su suna cewa da Abubakar da Umar da Usman gwana musu Netanyahu ya fi Abubakar fa lasu so dubbai. Wannan muryar mana na bidiyo ne, ba wai ma littafi ba kace ba kan da yawan ƙasar littafi sai ta yi ƙarya, ba ma maganar littafi. Videos ne na malaman suke faɗi a fili, shagurinsa shi da Abubakar da Umar gwana masa Trump idan Trump ƙwaya miliyan ƙwaya dubun Trump da sun fi mai Trump ƙwaya ɗaya ka ya fi na Abubakar ƙwaya dubu. Haka Netanyahu ya kira sauran wasu manya a cikin arna na duniya in musu falala. Wannan shine addinin su. Sannan addinin su shine mai duk wanda baya cikin su jinin su halas ne, kuma wajibi shine a gabayan sai dai ba samu iko ba. Yasa duk lokacin da su samu dama su ba rubutawa yani irin wayannan masu wannan addini da masu wancan addini ba yadda za a yi zama daga cikin waliyan Allah madaukakin sarki a ban kasa, ba yadda za a yi su taɓa zama akan shiriya. Duk wanda kuma da ya je gaba Allah madaukakin sarki da wannan gidan, wallahi tallahi ya gama tabewa. Wanda ya mutu da aqidan yani kafurta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dandakar da su, ko aqidan yau Allah madaukakin sarki tsara da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya da mutum ko ina da gudun hankali ba zai fara kowa cikin mutane ba, da sunan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da sunan son waliyai. A shakka cewa wanda ya mutu akan wannan Allah ya kare ya mutu ne ya mutu rabe, kuma babu shi babu rama Allah madaukakin sarki. Kuma bari ko kasancewa cikin wanda suke su aiki ba ko da me yayi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mai ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar kana ganin sa, idan ba ka ganin sa yana ganin ka. Qala fa akhbirni an as-sa'a, sai ta kaman bayani mene kuma yani kamar labarin tashin kiyama. Ma'ana Jibril alaihi salam ya takaita rayuwa gaba ɗayan ta ban addini a cikin wannan hadisin. Addini stajin su ƙwaya uku: musulunci, imani, ihsan. To da an zo ihsan an kai kololuwa imani, me zai biyo bayan sakamako? Sai sai tambayi maganar kiyama. Su gaban ka bani labarin me kuma da shi za a kiyama. Akhbirni mata as-sa'a, ban labari akan me kiyama. A wani ruwaya yake masa mata sa'a, da shi za a kiyama. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ne mal mas'ulu anha bi'adam min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ke tambaya sani ba. Ma'ana shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wa ke tambayar sa, kuma wanda ke tambaya sa sun ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Ya fa sai ba shi amsa da irin wannan yaran. Sai wanda ake tambaya bai fi wanda ke tambaya sani ba. Ma'ana ni da kake tambaya na ban bi ka sanin cewa ba wanda ya sani ba, ka san ban sani ba, dan shi ya san da wake magana. Ma'ana ka san ban sani ba, kuma ka san kai baka sani ba, ba ka san ba wanda ya sani sai Allah madauki sarki kadai. Yasa sai bai ce masa ga lokacin ko bai ce masa, sai ce mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ke tambaya sani ba. Dukkan mu mataki ɗaya muke da kai, kai baka sani ba, ni ban sani ba, kuma ka san ban sani ba. Sai ce mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il. Wannan riwaya ce walakin sa'ukhbiruka bi madha bi amaratiha. Anan sai a nan kuma yake mai sai Jibril ya ce masa me fa akhbirni an amaratiha, saboda Jibril abun da ke sai da koyar da mu addini. An tuno ne mu yayi tambayoyi masu nauyi da annabi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani addini gare mu. Sai ya ce mai akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamun bayanin alamun tashin kiyama, tunda ba wanda san da za kiyama, ba wanda sanin kiyama sai Allah madaukakin sarki kadai. Alqiyamul kubra kamar yadda muka karanta a sharhin hadisi a farko. Alqiyamar sughra har yanzu ba wanda sanan da kiyama, karaman kiyama. Karaman kiyama shine mai lokacin mutuwar mutum. Allah madaukakin sarki ya kyauta mana ƙarshe. Kowane mutum kiyamun tana tsayawa lokacin mutuwarsa. Saboda me? Daga lokacin da zai mutu, Allah madaukakin sarki zai sa nuna masa makomarsa ko wuta ko aljanna. Tun da ransa a duniya ba zai gaya muku ba, zai gaya muku ba. Amma yana gaban ku Kuna kallon sa za a nuna masa hukumar sa a wuta ko aljanna. Allah mu da kasa kiyaye mu da wuta. Za a nuna masa gidansa a wuta, za a masa wannan shine gidanka a wuta, ba dan kayi alki mai kyau, Allah madaukakin sarki sai canza maka da wannan, Allah su gidansa aljanna. Duka biyu sai ya kalla, kowa ya gani. An wata kuma ce ga makamanka nan aljanna da kayi abu mai kyau, amma da baka yi ba, yanzu ga makamanka nan a cikin wuta. Ma'ana kaga samari kenan. Sannan mai ba maganar tuba, ba gyara aiki, an gama komai. Lokacin da Allah baya karɓar tuba kenan, ba maganar tuba. Ma'ana yanzu idan kace ka tuba, kai na da damar laifin kai tuba, Allah ya yi maka laifin gaba ɗaya su duka. Ba ruwan Allah mara sai ka kamar yadda ka haife ka. Amma lokacin da mutum ya kalli mala'iku zai sauya tuba, to ba karɓar tuba, dan yanzu ba maganar gaibi. Dan daga cikin babban sifan mu'minai shine mai imani da gaibi. To lokacin da mutum ya zama mutuwa kuma ba maganar gaibi, buɗe wasu abubuwa ke gani. Saboda ba ma kallon mala'iku, sun kuma zai kalli mala'ika. Zai kalli mala'iku based on aikinsa a duniya, mala'ikun da zai fara gani. Za su tawo masa da abun ɗaukar nasu ko daga wuta ko daga aljanna, yadda yake. Da sun zo kuma shikenan, tun daga maganar fari ma kuma za su bayyana masa. Ko da su ce masa ayyatu annafsu tayyiba. Tun sun masa sallama su ya ke rai wacce take ta gari. Farkon ma magana kenan. Ki fito daga jiki zuwa mai zuwa Allah madaukakin sarki, kina abun yabo. Muna miki albishir da aljanna da rayuwa mai daɗi a cikin aljanna. Da kuma zuwa gun Allah madaukakin sarki da bai fushi da ke, bai fushi da ke ba. Farkon magana malakun fari kenan. Sabanin wannan zuwa za ce masa mai ya ke rai ta banza, ayyuta nasu khabisa. Ukhruji zamima, ki fito kina abun zargi. Wa abshiri yani bi hamim wa ghassaq. Muna miki albishir da mai da ruwan zafin jahannama. Da Allah ya ce kalmuhul yaghdi fil butun. Yake juya mai cikin mutanen jahannama, kamar yadda ruwan zafi yake, ruwan zafi da wuta take ci ta yake tafasa. A wuta mai yawa, ruwa na tafasa da yawa, ta dutse ƙarami a cikin sa, inda duk ruwan nan zai dinga juya wannan dutsen, haka ruwan zafin jahannama zai dinga juya cikin mai kayan cikin ɗan wuta. Ko kuma albishir kenan, albishir bi hamimin wa ghassaq, da kuma ƙayoyi, wa akhara min shaklihi azwaj, da kuma irin su kala kala. Sannan muna miki albishir da mai da fushin Allah madaukakin sarki. Daga nan ne wannan ran da ta gudu ta fitowa. Da mu'allasa shine farkon magana ma makon masa ji. Wannan sun zama masa siffa mai kyau ko mara kyau sakamakon aikinsa. Farko ma ba magana gaibi ta kare yanzu. A kiyama ma na as-sughra kenan nashi. A wannan masa makomansa a cire rai shikenan. So wannan ba wanda sanar shi sai Allah ce ba wanda sanar da kowa zai mutu. Duk mun san wannan. Al-qiyamul kubra shine kiyaman kowa da kowa gaba ɗaya. Da za a kashe kowa a lokaci da wanda bai mutu ba. Da Allah ya ce wani fuka fi suli fa sai kuma fi samawati wa fil ardi illa man sha Allah. Sai kuma fi samawati wa fil ardi shine kowa zai mutu. Sa'iqa ya nema Allah ta za yi busa a cikin ƙaho. Dukkan wanda ke sama da ƙasa kuma sai ya mutu. Sai wanda kada Allah ya ga dama ba zai mutu ba. Allah ta thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sannan sai a ƙara hurawa a cikin kahon, hurawa na biyu. Sai kowa ya taso. Za a yi hisabi kenan, kiyama ta zo ta aiki na hisabi. Farko za a yi busa kowa ya mutu a lokaci da duk wanda yake da rai. Idan aka busawa na biyu kuma kowa ya tafi a cikin kabari. Za a yi hisabi.
An ce wa ita faɗi ko ne.
Ban san wannan ba. Ban san wannan ba. Ban san wannan ba. Ban kuma taɓa ji ba. Amma sha Allah zan duba. Suna ya akwai wannan magana, lakin ba'id jiddan, ba'id jiddan. Idan aka hura wannan mutane suka mutu, Allah zai sa mala'ika sake hurawa. In ya busa na biyu, shikenan kowa sai ya tashi. So wannan tahin da za a yi ba wanda sanar da za a yi wannan. Busa wanda za a yi ba wanda sanar da za a yi, sai Allah ba doki saki kadai. Sai tambayin da Jibril ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin. Ita masa ba wanda ya san wannan. Wanda Allah ya ce mai yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Allah ta tambaye ka kan me ranar kiyama da za kiyama. Fima anta min dhikraha, me matsayin ka kan kiyama, ka san kiyama ko baka sani ba? Allah ya ce ila rabbika muntahaha. Allah shi kadai san wannan za kiyama. Ba wanda ya sai san wannan. Sannan wani aya ya ce mai thaqulat fis samawati wal ard. Sanin ranar kiyama yayi yayi nauyi akan sammai da kasai, babu wani a sama ko a ƙasa da zai san ranar. Abu ne wanda nauyinsa ya wuce ƙarfin wani halitta ya sani, ba wanda zai iya sani. Ta fi ƙarfin kowa ya sani ka Allah ta kula fi samawati wal ard. La ta'tikum illa baghta, ba su muku face me a cikin rashin shiri baghta. Malu sai shine me ya ce to me ne misalanta da za mu magana cewa ta kusan zuwa. Yace an tarda al'amatu rabbata, shine ku yanga ta haifi uwar gijiyarta, yani baiwa ta haifi da da zai dawo shugaba a kanta. Da cikin basan da malamai suka kenan. Yani a zamanin jahiliya ya da karanci sosai da ya kusanci baiwa. Ɗa, ma'ana ɗa hur wanda ke da yanda ke cikin yanci, ba bawa ba, yani ba sa kusantar mai bayi. So a cikin farkon musulunci, daga farkon musulunci bayan mutum za su sama kaɗan, ko lokacin da za su zama ke da karan kansa, a lokacin musulmi suka fara aure daga cikin mai fara kusanta kuyangi. A tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karan kashi ya iya da mai kuyanga da suke mariyar kowa tana tarihi. Mata ya masa ransa Ibrahim ba mata bace ba, kuyanga ce. Ta haifi yaro wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ita ta haifi yaro kuyanga, dan na dawowa ne ɗa ta haife shi, shi ɗa na bin babansa ne, baban shi kuma ba bawa ba ne ba, za zai zama ɗa zai zama babansa shi ke mallakan wannan kuyanga ɗin. Kusan kuka suna bayyana a fili ba, babansa shi ke mallakan mamansa a matsayin kamar kuɗi, kamar kuɗin babansa. Amma da kai ta kasuwa ya sai da ita gaba kuɗin sai ya dawo if you wish. Lokacin da ta haifo yaro, ɗan kuma ba zai bi ta sai babansa, babansa kuma ɗa ne, sai tana bai har a yanzu. Ya bo sai dawo shi da shugaba a kanta, sai dawo shi ɗan a dawo shugaba akan mamansa. Na antar da lamatu rabbata. Sannan malamai su ƙara ƙara fasara hadisin cewa me daga cikin fasara shine mai shine a waye gari ƴaƴa sun dawo iyaye, iyaye sun dawo ƴaƴa. Shi kuma wannan aiki iyaye su dawo suna bautan ƴaƴa, ba su tsaya matsayinsu ba, muna bisan zuciyan ƴaƴa. A waye gari ƴaƴa sun dawo suna wa iyaye tsawa, ƴaƴa sun dawo ba sa jin maganar iyaye, iyaye sun dawo suna jin maganar ƴaƴansu. Yani rayuwar da muke kenan a yanzu, mafi yawan rayuwar mu sai kaɗan. Ƴaƴa sun dawo iyaye, iyaye sun dawo ƴaƴa. Can da ɗa abin da ya ga dama zai yi, baba kuma sai dai ko ya haƙuri ko kuma ya yi abin da ɗa yake so. To akwai wanda ma wannan ɗinsu, yani cycle ɗinsu kuma mai ƴaƴan suke bautawa. Ma'ana duk abin da nan suke so shi za su yi, abin da nan su bai so ba za su yi shi ba. Da sunan wayayyu ko kuma da sunan masu rayuwa mai daɗi ko abu mai kama da wannan. Ma'ana abin da ake nufi shine mai a waye gari iyaye a samu mai saba wa iyaye. Ma'ana saba wa iyaye a daga cikin alamomin tashin kiyama. Muna shakka cewa duk wanda kallon da muke rayuwa a yanzu, inda yara suka mafi yawa sai kaɗan, yadda suke iyayensu abu ne wanda kwana kaɗan ba a yi shi, ba wai sai ka je shekara 100 kaza a baya ba. Shekara kaɗan ka ɗauki shekara 50 60 a baya nan kusa kusa, abin da yara suke yi a yanzu ba a yi a wancan lokacin. Yadda 'ya'ya suke yi a yanzu, wancan yaran ba sa yin shi. Ba iyayensu ba, ko 'yan anguwa ba sa yi wa, ko a cikin anguwa ba zai yi wa makwacinsa ba, ba zai yi wa makwacin kaza ba, mana yaro ba zai yi makwacin babansa ba. Amma a yanzu yani mun dawo rayuwa, Allah ya mana sura, 'ya'ya sun dawo iyaye, iyaye sun dawo 'ya'ya, dole kuma za mu gama da kyau. Yasa ya zama Allah ya shirya jilin da yawan yawan yara masu tasowa, yani ba sa nuna, ba sa albishir da abu mai kyau. In ka ɗauki matasa da yawa tasowa kan sikeli, da haka ba sa albishir da cewa generation ɗin gaba zai yi kyau. Wanda mafi yawan su kaɗan ne ba su bakin iyaye a kansu, ba sa jin maganar iyayensu, abin da suka ga dama suke yi. Sannan in sun fito waje kuma suna keta haddin kowa a waje, ba mai ƙima.
A gurinsu. In sun tashi rashin mutuncinsu ba zai tsaya a kansu kaɗansu ba. Wanda bai je bai gani ba za su shi a ciki. Wanda bai taɓa sanin su ba ma ba, bai san ba su da su gaba ɗaya ba, ma'ana ba zai musu laifi. Ko da ma sai ya ce ku bari, bai taɓa ganin su da su ba za su masa. Yani na cikin me, ana cikin alaman kiyama, ma'ana saba wa iyaye. Ko da ku a ce me akwai sababa da suke kawo su jewa wanda a ciki akwai laifin iyaye su karan kansu da yawan lokaci, amma dai in an samu wannan ya bayyana a cikin mutane ya yi yawa, an samu ƙuƙuƙi a cikin mutane, alamar me kiyama ta kusa. Haka ya ce wa an tara al-hufat al-urat al-ala. Haka daga cikin alamun ɗan kiyama za kalli me huntaye masu tafiya babu takalmi, ma'ana masu rayuwa a jeji, al'ura masu yawo tsirara, tsabar zaman su a jeji, babu wayewa ko na rayuwa ko na ilimi, kuna tafiya a jeji tsirara ba ma takalmi. Al'ala sannan wanda suke mai wanda suke yani ba su da komai na duniya. Ana mutumin da yake rayuwa a cikin jeji bai da baya ko baya sa ko kaya a jikinsa, ba yawo ko da takalmi, kaga ma'ana me bai da komai na duniya. Ma'ana yana cikin wanda suka fi kowa talauci a duniya. Irin wannan mutanen sai kalle su bayan lokaci kaza sun dawo mai isba'un lafil bunyan, sun dawo suna mai suna gasa a gurin gina manyan gidaje. Ma'ana abun duniya ya zo hannunsu, abun duniya mai ya zo hannunsu, sun dawo sun zo a cikin gari, sannan sun dawo sun samu kuɗi da har kan matakin da mai suna gasan gini, ma'ana gasan abun duniya. Ma'ana hadisin abun da ke gaya mana shine lokacin da ka mutane kowa da su yi kuɗi, da yaran da za ka gane wannan fasa maka mai hadisin abun da ake nufi shine mai lokacin da ka mutane gaba ɗaya kowa da su yi kuɗi, ya fi wane, ya samu a kana wane, ya zama ana nuna shi da yatsa, ya gina gidan alfarma, motan alfarma, waye din alfarma, kan kowa wannan ya damuwarsa, ba za mu tashi kiyama ta kusa. Ma'ana in ga mutane, ma'ana an kama zama a lalace gaba ɗaya shine magana. Da abin da Allah madaukakin sarki sake su shine ka nemi duniya ba wani abin da ka samu ka nemi lahiranka. Ba ka shigar da kanka kafin neman duniya ba. Ma'ana ya zama damuwanka shine ya za ka samu gida babba a lahira. Abin da ake so shine ya zama aikinka, wahalanka, ya za a yi ka samu ɗaukaka a lahira ba a duniya ba. Na duniya ya zo da kanshi ba bihi wa ni'ima, in bai zo ba shi ya sani. Ma'ana abin da ake so kenan. Abin da ake so ya za a lahira ya zama aljanna, kana cikin tawagan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana cikin tawagan sahabbai, kana cikin tawagan abin da ake so kenan. Sai kuma sai aka waye gari damuwanka shine ya za a duniya kana cikin tawagan masu mulki, tawagan manyan masu kuɗin gari, tawagan manyan kaza. A rana ka yi ka an ce ma kuɗin kuɗi, ko a ce yaren da ake faɗi kala kala da muka sani. Na lokacin da mutane da wannan ba alaman cewa wannan mutanen ne sun kama hanyar lalacewa, ya lalacewa kenan. Wannan ya haifar da duk abin da muka sani da ni da ku gaba ɗaya da ake gurin neman kuɗi, lalacewan kenan. In ga mutane sun zama haka to ka sani kiyama ta kusa. Me yasa? Saboda kiyama za ta hina kan mutanen banza. Kiyama za ta hina kan mutanen banza, ba mutanen kirki ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, kiyama za ta hina kan mafi sharrin mutane, duk mutanen kirki Allah ya ɗauke su. Ba lokacin da ka ga kowa mafi yawa kowa da motsa yayi kuɗi, to alamar cewa shine mafi yawa kowa zai na banza ne. Wannan ya dawo abin da muke goyon da shi a Najeriya. San ko muna fahimta ba. Wannan ya dawo abin da muke goyon a Najeriya a rayuwar mu. Kowa damuwarsa kuɗi, da yafi kowa zalunci yake. Sai kaɗan wanda Allah ya kiyaye. Mai mulki ya zalunci, zalunci duka mutane. Mai iko ya zalunci, ɗan kasuwa ya zalunci. Saboda kowa damuwarsa kuɗi da abin duniya. Ba wani wanda yake mai, babu wani wanda yani, ba wani wanda yake ɗaukar hanya mai kyau. Ma'ana ga wannan ya faru alamar mai, alamar lokacin kiyama ta kusa. Allah madaukakin sarki, ma'ana Allah madaukakin sarki suka yake yi na abun da muka mai da shi ado, muka mai da shi abu mai kyau. Ma'ana abun da muka ji damuwa shine mu samu manyan gidaje na nunawa, ka mota amma nuna ka, a ce a lissafa ka cikin kare kaza. Wannan abun da muke so da yawan lokaci, to Allah madaukakin sarki kuma bai so. Sannan alaman cewa mutane mai sun gafalallu kenan, shine wannan din. Saboda ba ka da garantin san zai halakar da kai. Shi abun da Allah ke so shine mu gina can, mu nemi a nan gurin abun da za mu gina can.
Ba wai mu gina nan gurin ba, dan nan tafiya za mu bashi. Sannan kuma a hankalce idan Allah ya mutum dace, ya san cewa mai abun buƙata shine neman lahira ba neman duniya ba. To duniya kana tara wasu an tara ka mutu ba ruwan Allah ba doke sarki, sannan a kama ka da laifin duk abin da ka tara. A kama ka ina ka samo shi ya kai da shi, Allah ya mana sura. Ya sun man talaka a gurguje sai mutum ya tashi ya tafi. In talaka ne an gama da tambayar na ka samu sai tashi ya tafi. Falabistu maliyan, Umar ce na zauna bayan zauna lokaci da yawa. Yani bayan lokaci da bayan ya tafi. A wani baya ba suka ce ma har bayan kwanaki ne ba tukuna ba. Sun makwala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa ya Umar, a tadri man sa'al, shin ka san waye ne wanda ya tambaya ɗin nan? Qultu Allahu wa rasuluhu ala Umar, Allah da manzo suka san waye tambaya, ban san waye shi ba. Qala fa innahu Jibril, lallai shi wannan da tambaya shine Jibril, da malaka Jibril alaihi salam. Atakum yuallimukum dinakum, ya zo muku da domin ya karantar da ku addinin ku. Ya zo ya tambaya domin me? Domin ya karantar da ku addinin ku, sai yasa ya taho Allah ya turo shi. Insha Allah ta'ala a sati mai zuwa Allah nuna mana za mu cire kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen hadisin, ba mu cire ba. In ta mai mu sai mu ci gaba da hadisin na uku, wa illa hadisin na uku ya shi ne sati ne mai na sama. A wannan makarantar daidai Allah ya hana mu a cikin lada. Abun da ne kusa Allah madaukakin sarki ya mana gafara, ya gafara. Ina kana fi su'al na sa'al ba tambaya ya muku da karatu. طيب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.